Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da yamma Momi ta samu Sale a ɗaki ta da ta tana shirin tafiya gida. Suhailat, kina shirin tafiya kenan? Eh Momi. To dama ina so za mu yi magana. In kin koma gida ki ga umman ki dan Allah ta bar min ke kina aikin kwana. Kin ga jiya wallahi na ji daɗin kwanan ki. Kuma kin ga Alhaji ya dawo, ba za mu samu damar yin aiki da yawa ba. To Momi, zan yi mata magana, duk abin da ta ce insha Allahu zan gaya miki. Yauwa Suhailat, ga wannan littafin na koyon girki ne, da fatan kin iya karatun Hausa. Ni na iya. Yauwa, ina so in kin gama aiki sai ki rinka zama kina karanta, ni ma zan taimaka miki da wasu abubuwan. To Momi, na gode. Ga abinci can a kicin na saka miki a kula da kuma nama a leda, ki ɗauka ki kai wa ummanki sannan ki gaishe min da ita. Suhailat ta risina tana godiya. Yauwa Suhailat, ba ni hankalinki na. Kin ga a tsakaninmu dole akwai riƙon amana da gaskiya. To zan sa ki wani aiki amma ba mai wuya ba ne. Yanzu abincin gidan nan zai da hannunki. Ga wannan maganin na Alhaji ne, yana fama da ciwon hanta. To shine zaki riƙa sanya mashi a ruwan sha da kuma juice ɗin shi, shi kaɗai. Kar fa ki saka a namu, nashi ne kawai zaki riƙa sawa. Suhailat jikinta na ɓari ta amshi maganin tare da jero addu'a a cikin zuciyarta na neman tsari. Momi ta ci gaba da cewa ki adana shi a wuri mai kyau. In za ki yi amfani da shi sai ki ɗauko ki sa, in kin gama ki mai da shi. To Momi, zan yi yanda kika ce. Yauwa ɗiyata, in har na ga aikinki yana kyau zan ƙara miki albashi. Suhailat ta yi murmushi, na gode, Allah ya ƙara girma. Momi ta amsa da amin, kana ta fita cike da farin ciki. Suhailat ta miƙe ta ɗaga ƙasan katifar ɗakin ta saka maganin. Sannan ta kwashi kayanta ta biya ta kicin ta ɗauki abincin da Momi ta bata ta wuce gida. Ta isa bakin titi kamar kullum sai ga motar Safwan ya fakin a gabanta. Ya buɗe mata ƙofar. Siddin gefensa ta shiga ta rufe, ya tada motar suka kama hanya. Ta waigo ta kalle shi ta gaishe shi, ya amsa yana murmushi. Sai duk suka yi shiru, can Suhailat ta nisa ta ce, "Ya Safwan, me ke damun ka ne na ji ka yi shiru?" Ya juyo ya kalle ta ya murmushi. "Lafiya lau Suhailat, kawai dai bana jin magana ne." "To ina alƙawarinmu da kace in mun ƙara haɗuwa za ka bani labari?" "Ban manta ba, in kin shirya sai na baki labarin yau." "Ni na shirya. Ok, bari na samu guri sai na yi fakin." "To yaya na." Safwan ya samu guri ya fakin a kusa da unguwar Suhailat. Ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kin shirya?" Ta ce mishi i. Ya gyaran murya ya soma bata labarin rayuwarsa. Tana gyaɗa kai. Suhailat sai da ta kuka da ta ji maman shi ta rasu. Bayan ya gama bata labarin duk suka yi shiru, kowa da abin da yake sakawa a rai. Suhailat ta kalle shi cike da tausayawa. "Ashe dama ba mami ce mahaifiyarka ba?" "Ni ba ita bace, mahaifiyar Salma ce." "Allah sarki. Kai baka da mama, ni ko ba ni da baba. Allah ya ji kansu da rahama." Dai magana cikin rawar murya. Safwan ya kalle ta yana murmushi ya amsa da amin ya rabbi. Bari na sauke ki gida kar Umma daga kin daɗe. "To ya Safwan, na gode, sauke ni nan ma zan ƙarasa da ƙafa ba nisa." "A'a, bari na sauke ki a bakin titi zai fi miki sauƙi." Ta ce to. Sun kai bakin titi ta sauka, sannan suka yi wa juna sallama cike da farin ciki. Suka wuce zuwa gida. Suhailat ta isa gida ta samu Umma a tsakar gida tana zaune kan tabarma. Ta gaishe ta sannan ta samu guri ta zauna. "Suhailat, na yi kewarki wallahi, jiya ni kaɗai na kwana ba daɗi." "Har ni ma Umma sai da na ji daban da ban kwana tare ba." "To ɗiya albarka, me kika samo mana ne? Na ganki da kaya niki-niki." Suhailat ta tura mata kular abinci da naman ta ce, "Da fatan baki girki ba, dan Alhaji ne ya siya mun ya ce na kawo miki. Sannan ya ce na yi miki godiya da kika bar ni na kwana. Har ya ce ma zai ƙara min kuɗin da zai bani duk wata. Amma fa sai in kin yarda zan dinga kwana a can ne. Sai bayan kwana 2 zan riƙa zuwa ina gaishe ki." Ta ƙarasa maganar tana kallon Umma don ta ji me za ta ce. Umma baki har kunne don ta ji batun kuɗi. "Ai ko ba komai Suhailat, na yarda. In dai zai dinga biyan ki da tsoka, to dama ba wani aiki kike min ba, gwara ki kwana. Kuɗin ma zai fi yawa." Umma kenan. Cewar Suhailat ta miƙe ta shiga toilet, zuciyarta na mata zafi da halin Umma. Da daddare Suhailat na zaune ita da Umma sai ga wani yaro ya shigo gidan da gudu. Ya ce wai ana sallama da Suhailat.
Suhailat ta kalli yaron a tsorace ta ce, "Waye?" Wani mutum ne ya ce in kira ki. Suhailat za ta yi magana Umma ta ce, "Je ka ce tana zuwa kaji." Yaro ya tafi a guje. Suhailat ta kalli Umma. Ni fa gaskiya Umma ban san ko waye ba, ni ba zan fita ba. A bakin ciki zaki yi min? Kika sani ko Allah ne ya ƙara jefo mana wani mu ci arziki? Maza tashi ki tafi kafin ranki ya ɓaci. Rai ɓaci Suhailat ta tashi ta ɗauko mayafi ta fita tana zumburo baki. Tana isa ƙofar gidan wa za ta gani in ba Safwan ba yana jingine jikin mota. Ta ƙarasa fuskar ta cike da fara'a. Ya Safwan, me ka zo yi unguwarmu da daddaren nan? Na zo duba ƙanwata ce. Ko da zan ta isa gida lafiya? Ayya yaya na. Haka ne kuwa? Haka ne kuwa? Baki yarda ba da yayan naki ne? Ta yi dariya tana girgiza kai, na yarda da shi kuma na gode da kulawa. Ki gode wa Allah da ya haɗa mu. Suhailat, waye wancan ke leƙe daga cikin gidanku? Suhailat ta saurin juyawa ta gani, ta san ba kowa bace face Umma, dan ita kaɗai ce a gidan. Sai dai dariyar yaƙe ta wayance, wallahi ban sani ba, ƙila yara ne. To Suhailat, ni zan tafi, sai da safe ko? Na gode ya Safwan, amma ya aka yi ka san nan ne gidanmu? Na tambaya na gane gidan. Ta girgiza kai alamar ta gamsu. Yaya, sai da safe. Ya ciro kuɗi a aljihunsa wanda zai kai 5,000. Ki ba wa mai leƙen can. Jikin Suhaila da ya sanyi ta amsa ta yi mashi godiya. Ya tafi. Tana shiga gida ta ci karo da Umma a ƙofa. Haba Umma, me yasa kike leƙe? Hakan babu kyau fa. Kuma ai sai ki zubar min da mutunci a idonsa. Umma ta galla mata harara, dalla ta ni ba ni kuɗin da ya baki wawuya kawai. Suhaila ta mika mata kuɗin ta shige ɗaki ranta na mata suya. Ta bar Umma a gurin. Can cikin dare misalin ƙarfe 2 Dadi ya sako ƙasa ya nufi ɗakin Safwan. Ya shiga buga ƙofar, zuciyarsa na azazzala masa akan Safwan. Ji yake kamar ana iza mashi wutar ƙiyayyarsa. Burinsa ya masa masifa ko zai samu sassauci a zuciyarsa. Dalilin fitowarsa kenan. Safwan cikin magagin bacci ya farka ya buɗe ƙofar. Bacci bai gama sakinsa ba kawai ji saukar mari a kuncinsa. Kafin ya dawo daidai ya ji saukar ruwan masifa. Dadi, dan ubanka ban isa na yi maka faɗa ba shine zaka ɗau gaba da ni? Ka koyi mugun hali irin na uwarka Khadija ko? A razana Safwan ya ɗauko fuska yana kallon Dadi cike da mamaki da tsoro. Dan Allah Dadi ka yi haƙuri, ba fushi ne ba. Dadi ya ƙara kai mashi wani marin, Safwan ya riƙe kuncinsa yana fidda ƙwalla mai zafi. Dadi ya dinga zaginsa kamar zai tsine masa. Momi ce ta sauko ta zo ta same su. Haba Alhaji, cikin daren nan, me ka bari sai da safe? Ni fa bana son kana biyowa mai kunnen kashin nan. Ai Safwan ya lalace, shi yasa bana so ina saka baki tunda bai ɗauke ni a matsayin uwa ba. Safwan ya ɗago ido yana kallon Momi cike da mamaki. Sai ta yatsa ne fuska haɗi da galla mishi harara tare da kama hannun Alhaji. Suka haura sama suka bar Safwan cike da mamaki. Haka ya ja jiki ya koma ɗaki ya rushe da kuka sosai. Sai da ya mai isarsa sannan share hawaye ya faɗa kogin tunani da mamaki. Dama Momi haka take? Me take nufi da zantuttukanta? Anya ba ita ce ta haɗa ni da Dadi ba? To me na yi mata? Ya yi wa kansa tambayoyin da ba shi da amsa. Nan take ya tuno da Suhaila sai ya miƙe ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya fara sallah da nafila. A ɓangaren Suhailat kuwa farkawa ta yi a razane sakamakon wani mummunan mafarki da ta yi da Safwan. Ta dafe kirjinta ta shiga jeruwa ta har sai da ta samu nutsuwa. Sannan ta miƙe ta fito ta ɗoro alwala ta dawo ta fara nafila. Bayan ta yi dai ta ci gaba da jan carbi a haka bacci ya kwashe ta. Sai asuba ta farka ta tayi ta shirya kayanta wanda za ta dinga sawa in ta koma gidan Hajiya Kubura. Ta shirya tsaf ko karyawa ba ta yi ba ta samu Umma a ɗaki. Ta amshi kuɗin mota ta yi mata sallama ta wuce gidan aikinta kamar kullum. Ta isa gidan ta shiga falo ta ga ba kowa, ta je ta ajiye kayanta a ɗaki. Sannan ta fito ta ɗauko kayan aiki ta fara gyaran gida. Ta duk aikin falo ta gama. Ɗakin Safwan ya rage mata, tana tunanin shiga haka ta daure ta shiga da sallama. Ta same shi yana kwance kan gado yana bacci. Ta shige toilet ta wanke sannan ta share ɗakin ta goge ko ina. Ta zo za ta fita har ta buɗe ƙofa ta ji ya kira sunanta. Da sauri ta juyo ta aje kayan aikin ta zo kusa da gadon ta tsuguna. Ina kwana ya Safwan? Ya amsa cikin muryar bacci wanda hakan ya haddasa mata jin wani iri. Jiki a mace ta miƙe ta bar ɗakin ta shiga ɗakin ta ta kimtsa ta fito ta tadda Momi. Ta sauko ta rusuna ta gaishe ta, Momi ta amsa. Sannan ta ce, Suhailat, zo ki taya ni haɗa breakfast. Ta ce to. Suka shiga kicin tana taya Momi aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama haɗa breakfast ɗin. Suka shirya a dining.
Momi ta haura sama don ta kimtsa, Sailat kuwa ta ɗauki nata ta wuce ɗaki don ta ci. Misalin ƙarfe 9 sun haɗu a dining, Momi ta aika Salma ta kira Safwan don ya fito su yi breakfast. Sai ta miƙe ta wuce kiran saboda bai tun ƙarfe 7 Safwan ya kai shi makaranta. Ta shiga ɗakin ko sallama ba ta yi ba ta same shi ya gama shirin fita ofis. Cikin ɗaure fuska ta ce, "Momi ta ce ka zo mu yi break." Safwan ya kalle ta wulaƙance. "Ke arniya ce da baki iya sallama ba? Ko ke ballagaza ce?" Salma ta wuce a zuciye ta isa gurin dining da kukan shagwaɓa. "Momi, wai ya ce ba zai zo kuma sai da ya mare ni, sannan ya zage ni wai ni ce ballagaza." In ji shi Safwan ɗin, yi Momi. Dadi ya ce zauna. Dadi ya ce ta zauna ta ci abincinta zai ga Safwan ɗin. Safwan ya gama kimtsa ya fito, ko kallon dining bai ya wuce hanyar ƙofar fita falon. Dadi ya ƙwala mishi kira. "Safwan, zo nan dan ubanka." Salar da ke ɗaki sai da ta ji kiran tare da faɗuwar gaba. Sai ta taso ta zo cikin ƙofar ta jingina ba. Bata dai buɗe ba amma tana jiyo komai abin da ke faruwa. Safwan ya zo ya tsaya a tsakiyar falo. Dadi ya taso da zafin nama a fusace. "Wai yaushe ka zama ɗan iska ne? Ashe dama kai lalatacce ne ban sani ba. Me kake takama da shi ne eh?" Dadi ya ƙare magana cikin tsawa. Safwan bai iya ɗago kai ya kalli Dadi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata a zuciya. Shirin da ya yi ba ƙaramin ɓata ran Dadi ya ba. Ya ɗaga hannu ya gaura mishi mari. Duk da hakan Safwan bai ɗago ba, sai dai tafasa da zuciyarsa ke masa. Dadi sai da ya yi masa mari huɗu amma Safwan ko gezo. Mummy ta taso ta ce, "Alhaji, ba dukansa za ka yi ba, ai wannan ya wuce duka sai dai nasiha. In ba haka ba wata ran sai ya ce zai rama. Dan haka ya min kwanaki da Salma ta kawo min ƙararsa da ya zo ina mashi nasiha, wallahi Alhaji ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba." Sai ta fashe da kuka ta ci gaba da cewa, "Wallahi Alhaji har da zagi na yi." A razana Safwan ya ɗago ido wanda suka yi ja don baƙin ciki. "Momi, ni yaushe muka yi haka da ke?" Jin saukar duka ya a bakinsa. Take bakin ya fashe sai jini. Dadi ne ya kai masa duka a baki sannan ya ci gaba da zaginsa yana la'antarsa. Safwan ya ciro hankici ya goge jinin da ke bakinsa ya durƙusa a ƙasa. "Dadi da Momi, ku yi haƙuri na ɓata muku rai." Yana maganar yana kukan baƙin ciki. Suhailat da ke ɗaki haka ta durƙushe a jikin ƙofa tana kuka. Ji ce duk tausayin Safwan ya gama tsirga dukkan ilahirin jini da tsokarta. Dadi nan take ya ji tausayin Safwan ya tsirga masa. Can ƙasan zuciyarsa yana jin ƙaunar abin da yake yi wa Safwan ɗin. Sai ya samu guri ya zauna. Momi ma ta zauna, Salma ma haka. Safwan ya ja jikinsa zuwa gefen kujera ya zauna a ƙasa. Dadi ya soma magana kamar haka. "Safwan, ka bani mamaki, ban san cewa za ka canja halinka ba. Amma zan ɗauki mataki kuma ina so ka shirya gobe insha Allahu zan aike ka zuwa Maiduguri wurin Babba Tijjani. Sannan ina so ka kawo min kuɗin motar Salma da ka saida, zan siya mata sabuwa. Kuma daga yau a hirɗinka kar ka sake ka ɗauki mata mota. In za ka yi zaman aure da ita ka yi, amma ban da takura." Murna farin cikin Salma sai murmushi take yi. Safwan ya ce, "To Dadi, na gode." Ya miƙe ya bar falo. Momi ta nisa ta ce, "Wallahi ni da ina tausaya Safwan, amma yanzu na daina tausayinsa tunda bai ɗauke ni matsayin uwarsa ba." Dadi bai ce komai bai tashi ya haura sama ya bar Momi da Salma suka ci gaba da hirarsu na munafunci suna dariyar mugunta. Ba ɗau lokaci ba Safwan ya dawo da kuɗin motar Salma ya samu su Momi zauna, amma ko ƙala bai ce musu ba. Ya haura sama ya samu Dadi a falon sa na sama ya bashi kuɗin, sannan ya sako ya shiga ɗakinsa ya watsa ruwa. Ya sanya ƙananan kaya fita zuwa gidansa na unguwar Sarki. Ya haɗa kayansa kala uku a trolley, ya ɗauki duk kayan amfaninsa da takardun kadarorinsa da duk wani takardun makarantarsa da takardun kadarorin Dadi wanda suke hannunsa ya zuba su cikin wata baƙar jaka. Ya taho da su gidan Dadi. Ko da ya dawo ya shige ɗakinsa ya ɓoye jakar a ma'adani mai kyau. Sannan ya ƙara ɗaukar wasu kayan da zai yi tafiya da su. Ya gama kintsa ya fita zuwa masallaci don yin sallar la'asar. Ko da ya dawo lambun gidan ya nufa don ya rage lokacinsa ko zai ji sauƙin raɗaɗin da zuciyarsa ke masa. Ya isa gun shiru babu kowa sai iska da ke kaɗa shi. Ɓangaren Silent tana kicin tana taya Momi girki. Ta ga wucewar Safwan zuwa lambu. Duk ta kosa su gama don ta je ta same shi a gun. Momi ta kalle ta ce, "Silent, ban ga kin fara aikin ki ba.
Da na saka ki. Suhaila ta so sake ya dama ban ga na fara girkin da kaina ba ne shi yasa, amma an jima zan fara saka mishi. To shikenan, je ki shirya ki tafi gida. Na ga yamma ta yi. Yauwa Momi, ban gaya miki ba, na yi magana da Umma akan zancen kwana a nan. Ta ce ba damuwa, amma bayan kwana 2 na rinka zuwa ina yi mata ko kwana ɗaya ne. Cikin farin ciki Momi ta ce, kai, amma na ji daɗi. Yanzu kin taho da kayanki ne? Ni na taho da su. To kwashi abincin ki kai dining, sai ki je ki huta ko? Sada cike da murna ta yanda Momi ta sata, sannan ta wuce lambu don ganin Safwan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.